Akwai aikin wuta da muka yi da
Duk abin da aka yi dole saboda ba a taɓa samun lokacin da matasa sun ka samu walwala irin wannan.
Muna fatan Ƙaura, Allah shi ƙara mai daraja, Allah shi maimaita mana mulkin nan 100%.
Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Gani Ya Kori Ji. Shirin Gani Ya Kori Ji shiri ne da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku irin abubuwan san barka da ke wakana a ko'ina domin shaidawa idanun ku yadda lamara suke. Hausawa kan ce shekara kwana kuma kwanci tashi babu ya. A wannan watan ne dai ake sa ran mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, yake cika shekaru 2 da hawa karagar mulki. Sai dai al'umma da dama a jihar Kebbi suna ta murna gami da farin ciki kan yadda katafila sarkin aiki, wato gwamnan na jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya shafaɓo abubuwan san barka a cikin ƙanƙanin lokaci, inda a kodayaushe ba shi da wani buri face ya ga al'umman jihar Kebbi suna cikin farin ciki da annashawa. A ƙarƙashin wannan lokaci dai, sadauki jajirtacce ya samar da abubuwan san barka. A cikin ɗan wannan lokaci ya fara ɗinkin sanai da farin zare, inda kowa da kowa yake ta addu'a Allah ya ida nufi ya yi huɗu so huɗu. Gwamnan ya samar da abubuwan ci gaba da dama, hanyoyi kamar a birnin London. Ta fannin ilimi kuwa gwamnan ya cira tuta, inda ka ce jihar Kebbi ta koma Amurka ne. Ta fuskokin kiwon lafiya, asibitoci kamar a birnin Jamus. Ayyuka ta ko'ina, uwa uba shine noma na duke tsohon ciniki da ita jihar Kebbi ta yi shuhura a kanta. Manoma da 'yan kasuwa kowa yana Allah ya sanya alkhairi ya kuma da nufi ya sa a yi huɗu so huɗu idan Allah ya kai mu shekarar 2027. To yanzu dai bari mu garzaya ƙaramar hukumar Koko Besse, inda nan ma mai girma gwamna ya yi sa'an aje wani katafila sarkin aiki, shugaban ƙaramar hukumar wato Honorable Siraja Usman, inda shi ma ya bi sahun mai girma gwamna don ganin cewa ƙaramar hukumar Koko Besse ta samu ci gaba. Kasalika ya zayyana mana a cikin shekaru 2n nan fa mai girma gwamna sai dai a ce mai waldan waldansa, kamar yadda ya shaidawa Gani Ya Kori Ji a zantawansa da muka yi.
Alhamdulillah, muka fara da jiha, za mu ce mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kawo ci gaba ta fannoni daban-daban. Na farko dai, idan muka ɗauka sashen ayyuka, za ka ga an yi tituna kala daban-daban a cikin birnin jiha, an samu su street light na solar. Baya ga wannan, a sashen ofisoshi kuma an gyara ma'aikatu, kowace ma'aikata an gyara ofisoshinsu, an yi furnishing, an sa abubuwan zama. Aka zo kuma aka kammala wannan aiki na secretariat, wanda a halin yanzu 100% an gama shi, ana jiran ƙaddamarwa. A baya ga wannan, in ka diba sashen ruwa a duk faɗin jiha, gwamna ya ƙoƙari wurin faɗaɗa harkar ruwa, kama da waɗancan Dukku Water Board da aka gyara da wannan da ke cikin gari. Yanzu kaga an bar samun matsalar ruwa a cikin garin Birnin Kebbi da kewaye. A sassa daban-daban kuma na jiha an yi riyoji na murtsatsai masu aiki da sola, wanda ya sauƙaƙa al'amarin ruwa. In ka diba sashen lafiya kuma, an yi gyaran asibitoci, ga wannan da aka ɗauke daga Sakayya aka mai da ita Kalgo, kaga an gyara wannan wurin. Ita kuma ta Kalgon an ƙara inganta ta. General hospitals kuma an fara gyaran su, wanda yake an ba da za a gyara guda shidda a cikin faɗin jiha, wanda yake ta Koko Besse tana ciki. Yanzu haka an kammala aikin ta Argungu, har an buɗe ta an fara aiki da ita.
Aiki na gaba in za a fara General Hospital, da na Koko za a fara insha Allah. So sashen lafiya an yi ƙoƙari ƙwarai, kama da magani, malamai da sauransu. A in ka diba fannin ilimi, shi ma an faɗaɗa harkar ilimi a jihar Kebbi, domin an ɗauki malamai a faɗin jiha masu yawa. Yanzu haka ana nan ana posting ɗinsu makarantu. Baya ga wannan, su waɗanda aka iske kuma an yi musu gyara albashi domin a inganta rayuwarsu. Sashen ilimi ke. An kawo kujeru a makarantun ne, an yi gyaran makarantun ne, kama da na secondaries da primaries. A nan ma cikin Koko Besse mun shaidi haka. Baya ga wannan, in ka diba sashen tsaro, mai girma gwamna yana ƙoƙari ƙwarai a nan jihar Kebbi, domin duk inda aka ce ga wata matsala ta tsaro, zai zabura ya je da kanshi kuma ya duba kuma a ɗauki mafita ta wannan al'amari. A baya ga wannan, a sashen tsaron ma kaga an raba motoci na zirga-zirga domin kawo ƙarshen wannan matsala. An raba mashina, mu Koko Besse shaida muke. An raba kayan aiki na jami'an tsaro duk a wannan faɗin jiha. So in ka koma gehen noma, mai girma gwamna ya ƙoƙari ƙwarai sashen noma, domin a duk tarihin jihar Kebbi ba gwamnatin da ta taɓa ba da taki kyauta a manoma sai wannan lokacin nashi. A bara an bayar, a bana an bayar. An raba kayan noma irin su sola, injimi mai na ban ruwa mai aiki da sola, akwai mai aiki da heto, akwai na gas. An raba motocin kaftu na hannu kamar irin su power tillers, that is simple tractors kenan. An raba injin manya da galmuna da maganin heshi da iraruwa na zamani.
To Muhammad Sani guda ne daga cikin manoman jihar Kebbi da kuma yake alfahari da gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wato daktan aji, inda ya ce su fa manoma a jihar Kebbi ba su da wani korafi da za su yi, ganin cewa gwamna a koda yaushe tsaya kai da fata wajen samarwa da manoma abubuwan noma da kuma ake ba su kyauta.
To alhamdulillah dai muna godiya ga Allah mai kowa mai komi da ya kawo mu wannan rana. Kan muka taru wannan waje, alhamdulillah gwamna ya yi komi duwa da ake yi, ya yi bakin nahi gwargwado, kuma Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mai. Ubangiji Allah ya gwada mana tenuwa mai zuwa kuma ya zuci ya zarce.
Masha Allah. Wato kun samu sauƙi ta gurin ɓangaren abubuwan da aka rarraba muku kenan ƙarƙashin.
Insha Allah, alhamdulillah.
Na'am.
Kuma muna son ya ƙara, a ƙara yi muna, dan shi ka san abu duk wanda aka yi ne ana son a ƙari aka nema.
Haka.
Ai alhamdulillah duk inda ya yi da ba mu rama abin gan shi ba.
Wato manoman da ke wannan karamar hukumar Koko sai san barka kenan.
Sai san barka insha Allah, alhamdulillah.
To shi ma shugaban karamar hukuma, menene sakonku a gare shi musamman?
Alhamdulillah, shi ma shugaban karamar hukuma mutum ne mai mutunci, mutum ne mai hikima, kuma yana da ƙoƙari ga jama'a shi waɗanda a baya gare shi. Alhamdulillah duk wanda yake yi kuma ya taimaka gwargwadon hali, don duk abin da ya taso dai, in wani rikici na, in wani na minana da yana tsaye kashe wannan wutar lalura ya gama kanku gaba ɗaya jama'a sun tsaya maɗaura guda a gudu tare a tsira tare.
To yanzu bari mu leƙa sakatariyar Koko Besse domin ganin irin gyare-gyare da kuma abubuwan ci gaba da aka samar domin samar da walwala da jin daɗin ma'aikata, kamar yadda za ku gani a cikin 'yan shekaru 2.
Alhaji Faruk Bako Koko Besse shine sarkin matasan Koko Besse, ya bayyana mana yadda mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake shiga cikin lamuran matasa inda baya wasa. Babban burinsa shine matasan jihar Kebbi su tsaye da kafafuwansu ta hanyar ɗaura su kan turba. Kasalika kuma ya yabawa Honorable Sarajo Usman, shugaban karamar hukumar Koko Besse, inda har kullum ba shi da wani aiki face tabbatar da umarnin mai girma gwamna na samar da abubuwan ci gaba ma al'ummar karamar hukumar Koko Besse.
Alhamdulillah, mu duk abin da aka yi gwamna ya mana, saboda ba a taɓa samun lokacin da matasa sun ka samu walwala irin wannan lokacin ba. Na sani duk korafin da mun ka kai ma mai girma gwamna na matasa, ya ɗauki mataki kuma ya yi, ya cika. So mu babu abin za mu ce ma gwamna, Allah ya saka mai da alkhairi. Ina ƙara baka tabbaci, mu Koko Besse gwamna ya mana komai, saboda dukkan mukamman da ya basuwa yara ya bashi, matasa an ka basu. Matasan nan su ne akwai ɗan majalisar jiha namu Abubakar Mamaye, akwai Dr. Halima Bande, akwai Abubakar Dutsen Mari, Commissioner Ministry for Local Government, akwai shi Chairman Siraji Usman Koko. To a tunanina wayan ga duka yara ne don ba masu nauyin shekaru. Muna godiya bisa ga karamci da mutunci da ya bamu wayannan mutane, kuma Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya shi sa ya shekara 8, in shekara 8 ya dawo mu zaɓe sanata ya sake shekaru babu adadi, saboda ba mu taɓa samun gwamna wanda ke kula samari da matasa irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba. Muna mai fata alkhairi, Allah ya bashi lafiya.
To bari mu ƙara komawa domin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukuma Honorable Saraja Usman Koko Besse domin ya zayyano mana irin ayyukan raya ƙasa da mai girma gwamna ya sanya a gaba da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Koko Besse suke ta madalla da mai girma gwamna, tare da jaddada cewa huɗu ne su huɗu da izinin Ubangiji.
Koko Besse akwai aikin wuta da muka yi da ya mai girma gwamna daga Koko zuwa Dada, wanda yake a yau ɗin nan mun kammala aikin nan, an yi testing wutan nan, komi da komi a cikin gari wuta ta zo. Alhamdulillah, muna godiya ga mai girma gwamna. Ba da jima wannan ba, akwai kayan noma da aka ba su a kowace local government. Akwai injin maya na sola, akwai na masu aiki da fetur, akwai masu aiki da gas. Za a raba su ga manoma a nan faɗin jiha. Koko Besse ma muna cikin, insha Allah.
Shi ma shugaban ƙungiyar masu saida burodi na Koko Besse da ke jihar ta Kebbi ya ce irin gudunmuwa da mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake ba su ba za su manta da shi ba, kuma suna addu'a ne Allah ya nuna musu lokacin da za su rama biki. Kazalika ya yaba wa shugaban ƙaramar hukuma Honorable Saraja Usman kan namijin ƙoƙarin da yake yi a wannan ƙaramar hukuma.
Wannan insha Allah ta abin hawa kuma Ubangiji Allah saka alkhairi.
Amin.
Aje mafi yawan alkhairanmu na bana da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddarci da bare da bana babu wanda ta gayyara, duk gwamna ya mana ƙoƙari sosai.
Masha Allah.
Abin da so Ubangiji Allah saka masa da alkhairi. Abin da ya sai godiya, don tun farkon jihar Kebbi ba taɓa gwamna da jajirtacce irin sa ba wanda yake kula da alhazai da komai da komai nasu. Shi bale musamman bana ce shi karan kansa da ɗauka masa hadaya. Ubangiji Allah saka masa da alkhairi. A wanga zaɓen da za a yi, Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara ba shi nasara, Allah ya sa ya fara lafiya ya ƙare lafiya, Allah shi ba shi ƙarfin gwiwa ƙara ƙarfafa ma wannan jiha ta Kebbi. Allah ya saka masa da alkhairi, mun gode gaskiya ba mu rena ba.
Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Turan a matsayin ku na masu sana'a cikin wannan karamar hukumar Koko, yaya kake kallon irin ci gaba da aka samu, musamman zuwan shi mai girma gwamna da kuma shi kansa shugaban karamar hukumar Koko, a bisa irin daidaita abubuwa na tsari da ake ta yi?
Gaskiya sai dai mu gode Allah. Saboda inda duk wanda ba da aiki sai ya je ya bibiya ya ga irin ayyukan da ba su an yi, sai a tabbatar da an yi. Amma ba a yi wace haka sai an yi, sai ya bi sau da ƙafa kuma a hawansa gwargwado. Don ana cikin tsadar abinci, amma yanzu abinci ya sauƙaƙa. Noma da komai da komai, karkara, tsaro da ni komai Allah ya taimaka masa. Da ya ji abu ya faru kai tsaye ya tafi. Musamman ma hannun ƙauyen namu da aka yi wani ɓannar iska. Nan take sai ga gwamna ya shiga cikin garin Kyastu ya duba ayyuka sosai da sosai. Ubangiji Allah saka masa alkhairi kuma ayyukan nasa ƙoƙari. Sha Malam Sirajo sai dai alhamdulillah mun gode. Shi ma karan kansa ya ce zai abu zai yi gwargwadon hali. Abinda kuma an yi wanda ba daidai ba gaskiya yana magana kuma Allah saka mishi.
Kazalika guda daga cikin wani manomi da ke wannan karamar hukuma ya yaba ne kan yadda mai girma gwamnan jihar Kebbi yake ba su kayayyakin noma kyauta, inda ya ce manoma fana alfahari da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kamar yadda yake cewa.
Sunana Lawali Aliyu Sanamaji. Na farko dai abinda muke gama gona, Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya ɗaga girma. Sannan gona duk wanda aka yi yawa talakawa. Na farko taki ya zo ga talaka a kyauta, injimin feshi ya zo ga talaka a kyauta, maganin feshi ya zo ga talaka a kyauta, sannan ga tsaro, kwanciyar hankali ya samu. Muna fatan Ƙaura Allah shi ƙara mai daraja, Allah shi maimaita mana mulkin nan 100%. Muna fatan Ƙaura Allah shi kai ga shugaban ƙasa. A yanzu halin da muke ciki, duk wanda a maniyyaci a Kebbi yana cikin farin ciki irin abubuwan da Ƙaura ya gabatar suwa wajen aikin haji. Sannan ta ɓangaren taki, mu manoma ba mu da matsala. Har ko da yaushe gwamnati an ka kai mata kuka za ta karɓa kuma buƙata za ta biya.
A cikin zantawan da na yi, na lura kusan kashi 80 na majalisar haji kusan manoma ne.
Haka yake.
Wannan ya nuna irin gudunmuwan da mai girma gwamna yake ba ma ainihin manoma, shi ya ba su dama har suka biya kuɗin Saudiya kenan.
Kwarai, wannan gudunmuwa ita ce ta ba manoma daman biyan kuɗin Saudiya 100%. A yanzu ma wasu na ƙasa wallahi babu kujera. Da akwai shi da buƙata ta biya. Don hakan ga saƙonmu ga Ƙaura, Allah shi ƙara mai lafiya kuma ya ƙara mai ƙarfin mulki, shi ba shi juriya da jama'ar da Allah ya ɗora mai nauyi.
In na fahimce ka.
Sunana Abubakar M. Usman, Dutsen Mari, kansulan Dutsen Mari, Birnin Road.
Insha Allah. Turan kare, ya za ka kwatanta irin a yadda kuke ji, musamman a daidai lokacin da mai girma gwamna yake cika shekara 2 kan wannan kujera nashi?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abin da muka wa dai girma gwamna fata, Ubangiji Allah ya ƙara mai lahiya, ya ƙara mai basira, ya ƙara mai ƙarfin imani da jagorancin da yake wa al'umma, da irin adalcin da yake yi, Allah ya ƙara mai shi.
Turan na'am, za a iya cewa dai kwalliya yana ta biyan kuɗin sabulu kenan a ƙarƙashin mai girma zuwan shi mai girma gwamna a kan shekara 2 musamman da yake a yanzu?
To, kayan da Allah, a jihar Kebbi mu ba mu taɓa samun gwamna irin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Irin alherukan da yake yi, yana kula da mu, mu kansiloli, duk abin da muka kai kukanmu yana share mun hawaye. Na ɗaya dai, kafin mu zo kansul ya ba mu maƙudan kuɗi wanda duk kansilolin jihar Kebbi tun tarihin jihar Kebbi ba a taɓa samun irin kansilolin da suka samu gata irin kansilolin da ba. Sannan na biyu, ya sake ba mu, ya biya mu financial allowance ɗinmu cikin lokaci. Mu kansilolin jihar Kebbi babu abin da muka fata, Ubangijin Allah ya ƙara mai lahiya, kuma Allah ya sa in ya gama shekara 4 Ya dawo ya nanata wasu.
To a ƙarshe, mai masaukin baƙi Honorable Siraja Usman Koko Besse ya ci gaba da zayyano wasu ƙarin ayyuka da mai girma gwamna ya ɗauki gabarin yinsu, yake tsayuwa irin ta mai daka a kansu, kama daga fannonin kiwon lafiya, hanyoyi, ilimi da dai sauransu.
Ababen more rayuwa har wa yau a sashen HYPPADEC kuma ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, akwai gidaje da ake gina mana nan a Samanaji, 10,000 unit, wanda za a ba da su ga mutane domin su rage raɗaɗin waɗanda ruwa suka yi maɓanna. Sannan akwai sololi da aka samu su. Sannan baya ga wannan kuma an kawo mana jirgin ruwa, shi ma babba kuma mai tsada mai inganci, domin mutane su riƙa amfani da shi su amfana don samun sauƙin rayuwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
To masu kallonmu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin Gani Ya Kori Ji na wannan makon. Kuma kun ga yadda muka yada zango a ƙaramar hukumar Koko Besse. Duk dai a bikin cika shekaru 2 da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Gwandu yake yi. Amma al'umma da dama suna ta san barka dangane da kamun ludayensa. To mu ma'ana Allah Ubangiji muke roƙo ya ci gaba da yi wa mai girma gwamna jagora. Mu ma muna cewa huɗu so huɗu da izinin Ubangiji, domin jihar Kebbi ta samu ci gaba da tsaro da yalwa arziki. Jijira na musamman ga abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Ni Shehu Usman da na jagoranta wannan shirin na Gani Ya Kori Ji nake cewa mu kasance da ku a wani shiri na gaba.